Ya za a ce ma mun zama 'yan anshin shata? Kowane department sai abin da ɗan majalisa ya bincika ya tabbatar da an tura. Kuma sannan babu mai izinin ko mene ne a jihar Katsina ya kashe ko ya amfani da shi sai ya zo majalisar dokokin jihar Katsina. Akwai abin da ya sa mutane za su ce 'yan anshin shata, za su ga ana abubuwa an yi shiru, ko ba a tada hankali, ko ba a hatsaniya, ko ba a taɓa cewa wani ɗan majalisa ya tashi ya ce ba ga ya tashi zai kawo ƙudurin impeachment na a cire wani ko kuma a yi wata rigima ko abin da ya shafi gwamnati. Akwai dalilin da ya sa wannan. Daga inda kowa yake biye da doka, dama mu doka muke, sai ka saba doka sai mu saba. To majalisar zartarwa tana bin doka. To kawai dan a yi hitina sai a ce ya aje a ta da hitina.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Kusan Wakilinku. Sunana Yohanasu MD Ibrahim, wacce ni ce zan jagoranci gabatar da shirin. A tare da ni akwai Honorable Sirajo Abdu Kwaskwaro, mai wakiltar karamar hukumar Kaita a majalisar dokoki ta jihar. Honorable, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malama Yohanasu.
A cikin daƙiƙa 30, shin wane ne Honorable Sirajo Abdu?
Honorable Sirajo Abdu wani mutum ne talaka wanda Allah ya halitta kuma har ya zama ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Kaita.
Ka ɗauki tsawon wane lokaci kana wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Kaita a zauren majalisa?
Yanzu na kai tsawon wata 10 zuwa 11 ina wakiltar su a majalisar dokokin jihar Katsina.
Aƙalla zamanka majalisa ka kai ƙuduri guda nawa?
Gaskiya ƙudurce-ƙudurcen da na kai har sun yawa ma ban iya lissafa su, ba adadi.
To kuma nawa suka samu daga ciki?
Duk ƙudurin da na kai wucewa yake kuma yana tabbata. Duk ƙudurin da na kai a majalisar dokokin jihar Katsina ban taɓa fawon ɗin ko ɗaya ba.
Ma'ana kana nufin cikin wa'inda ka kai babu wanda baka samu ba?
Farkon ƙuduri na ban mancewa urgent matter ne na kai, wanda Mr. Speaker ya kira urgent matter. Na tashi na nuna ƙuduri na lokacin tsakanin kastan jami'an tsaro da talakawa na. Lokacin an maida man ƙasa ta kamar Nijar. Na tashi na tambaya a majalisar dokokin jihar Katsina, na ce a tambayi jami'an tsaron nan, shin mu 'yan Najeriya ne ko ba su ba ne ba? In ba 'yan Najeriya ba ne ba, a ba mu ansa. Nan take wannan ƙudurin ya wuce, aka rubuta shi, aka kai ma executive suka ɗauka. Daga nan aka je aka san irin maganganun da aka yi har mutane na suka samu sutula a lokacin. Sannan na kai wani urgent motion bara kamar yanzu ban manci a cikin damana, dai da ba a yi da shekara ba saboda damana ta zo lokacin ruwa ambaliya a Dankama. Na kai ƙudurin da gaugawa wanda akalla mai girma gwamna aka kai ma executive, aka kai ma majalisar zartarwa, wanda sai da aka yi man aikin naira miliyan 150 a cikin garin Dankama nan take.
Honorable, baya ga ƙudurorin da ka kai a majalisa, shin wani aikin alkhairi ka samu ma al'ummarka daga ɓangaren aljihunka?
To alhamdulillah, bayan ƙudurin da nake kaiwa a majalisa, kusan ni mutum ne wanda nake ɗan majalisa, amma kusan zanne nake kusa da talakawa na. Akwai abubuwa da yawa waɗanda nake ƙirƙirowa ina ma al'ummata tun kamin in zama majalisa. Na ɗaya, tun kamin in zama majalisa, tun ina takarar ɗan majalisa, in kika shiga local government ɗina kowa ya san aikina. Da ka zo man yau suna kake yi, matarka ta haihu, ban jira kai komi, ni zan je in yi sunan in yi komi. To sannan kuma da na zo na samu nasara na ci wannan majalisa, sai na roƙi Allah cewa Allah ya kama hannayena, kada in tsaya. Kada yau kana ba mutum rago, gobe kana ba shi kuɗi, da ka ci majalisa abin ya tsaya, mutane za su koma. Sai na ƙirƙiro wani plan ni da kaina, na roƙi Allah kuma ya kama man, na cewa ya za a yi in raba jama'a da wannan jiran dakatar wani. Sai na ƙirƙiro empowerment ni da kaina na tsawon wata 10 ina shirin yadda zan yi empowerment ɗin. Gashi in Allah da yanzu zan gabatar da shi. Na nemo mutane waɗanda suka wahala a siyasa ta, matasa da mata. Dama in na je kan bayyana mata na alƙawari ko mutane na cewa ƙarya ne. Na ce idan Allah ya bani suka zaɓe ni, zan ba su awaki mata. Awaki zan sai in ba su kyauta. To yanzu lokaci ya zo zan fara ba mata na ƙaramar hukumar Kaita awaki.
Su je su kiwo.
Su je su kiyaya. Duk macen da ka ba, sannan kuma ni empowerment ɗin da na ƙirƙiro ban ƙirƙiro shi ba da yaudara.
A'a, na fara yin shi ne ba sai lokacin da za ka tafi ba kake hwaho gora, ba sai na zo neman zaɓe ba nake. A'a, daga yanzu ne ni ma yanzu Allah ya bani zan yi shekara 4 saman mulki, to na ga wannan watan 10 na ce bari in fara daga gare shi. Tun daga watan da na hau nake tara abubuwan da zan ba jama'a har zuwa wannan watan 10. Yanzu na ƙirƙiro empowerment na nan, ba waɗanda zan ba shi sai 'yan ƙaramar hukumar Kaita. Akwai motoci ƙasa waɗanda zan ba su mota 20, kuma duka sababbi fil. Duk matashin da ka ɗau mota ka ba shi, in ma ya aiki da mota, in ma ya saida, ya samu abin dogaro.
Ƙwarai.
Kuma shi zuwa gaba shi zai kama ma wasu. Kuma duk wanda ka san ka ba mota da ta kai ta miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, har abin da ya kai miliyan 4, to zuwa gaba sai ya samu yaron da ya yi huɗu ko biyar wajejen shi. Kin ga an ƙara inganta matasa, hana su wurin zama. Sannan kuma na diba mutanen mu na cikin karkara, na sai babura. Yanzu zan yi empowerment gobe in Allah ya kai mu, zan ba su mashina sama ga 26. Sannan zan fara ba mata awaki. Test ne zani, ɗan gwaji ne zani, zan fara ba su akuya 100. Saboda a ƙaramar hukumar Kaita in Allah da na shirya ma kaina zan ba da sama ga akuya 1000 ga mata in tallafa musu.
Wasu na ganin cewa wani lokaci ɓangaren majalisar dokoki na zama kamar 'yan amshin shata ɓangaren zartaswa. Me za ka ce akan haka?
Na gode ƙwarai da kika ce wasu. Ma ni da nake cikin majalisar dokokin jihar Katsina, ni na san ni ba ɗan anshin shata ba ne ba. Kingin 'yan majalisu ba 'yan anshin shata ba ne ba. Abin da ke da mutane baka bincike abu ba sai ka zo kai ta haihuwa. Kuma shi zaman lahiya shi ake so. Saboda shi ɗan majalisa kamar ɗan sanda ne a gwamnatance, shi ɗan sanda. Da kin ji kwamishina ya ce ya ka iya da ɗan sanda da ɗan majalisa yake. Shi dole abin da za a yi sai ya yi doka, sai ya yi bincike kan abin. To ba wani anshin shata. Duk inda mai girma gwamna yake ayyukan shi, ba ruwan majalisa da shi sai ta je ta bi abin. Kowane ɗan majalisa shi kwamiti ne. Kowane ɗan majalisa da ke gani, any ɗan majalisa to yana kwamiti, yana ciyaran kwamitin wani department. Kowane ɗan majalisa yana ciyaran kwamiti. To don haka ya za a ce ma mun zama 'yan anshin shata? Kowane department sai abin da ɗan majalisa ya bincika ya tabbatar da an tura. Kuma sannan babu mai izinin ko mene ne a jihar Katsina ya kashe ko ya amfani da shi sai ya zo majalisar dokokin jihar Katsina. Akwai abin da ya sa mutane za su ce 'yan anshin shata, za su ga ana abubuwa an yi shiru, ko ba a tada hankali, ko ba a hatsaniya, ko ba a taɓa cewa wani ɗan majalisa ya tashi ya ce ba ga ya tashi zai kawo ƙudurin impeachment na a cire wani ko kuma a yi wata rigima ko abin da ya shafi gwamnati. Akwai dalilin da ya sa wannan. Daga inda kowa yake biye da doka, dama mu doka muke, sai ka saba doka sai mu saba. To majalisar zartarwa tana bin doka. To kawai dan a yi hitina sai a ce ya je a ta tada hitina. Bakin dokar da ake bi ayyuka na tafiya daidai a jihar Katsina bakin gwargwado, to shi ya kawo zaman lahiyar majalisa, majalisar zartarwa da majalisar dokokin jihar Katsina.
To Honorable, ya za ka iya misalta wannan aiki na wakilcin al'umma?
Kai, wannan aiki wahala gare shi. Saboda abin da ya zama wahala, ita majalisar dokokin jihar Katsina da aka zaɓi ɗan majalisa, shi fa ba ce aka bai je gine-gine, ya ayyuka, ya gyara hanyoyin ruwa, ya ba da kuɗi, ya je suna, ya yi mi. Shi ce aka ya zo kai ƙuduri abubuwan da za su ceci al'umma, kuma ya zo shi mai doka ne kullum. Amma siyasa ta sauya.
Sosai.
Wannan doka wadda kake ni a majalisar dokoki ta sauya. To shi yasa aikin mai yawa ne. Kuma shi ɗan majalisa kullum yana kusa da talakawan shi. Wannan dai dama mu Allah muka miƙa mu abin, muka ce mu zaɓi. To tunda cikin wannan zaɓin ya samu, mun sa hannu biyu mun ansa, muna yi cincin ƙarfin mu iya mutum sai Allah, amma muna so Allah ya ƙara kama mu.
Wani abu ka sa gaba bayan kammala jagorancin al'umma?
Wallahi ni abin da na sa gaba ina sauraron zaɓin Allah. Dukkan abin da Allah ya mani ina godiya gare shi. Saboda ai in kai jagorancin abin da kake so kai jagoranci ka gama lahiya. Ka gama lahiya. Wahala ce fa. Ana ganin kana wanka, kana sa kaya masu sitati, a'a, hitinar duniya ce.
Sosai.
Hitina ce, Sai idan mutum ya shiga system ɗin zai gane. Amma da ka hujja an ce ga honorable can kaza kaza. A'a, aikin da ke gabanka da haƙƙin da ka ɗauka na al'umma da yadda kake jagorantar su. Ko zan na kai ka tuna ka ji al'ummar da ke wajen ku, kamar ni na samu ƙuri'a sama ga wajen 35,000. In na tuna haƙƙin mutum 35 akwai tashin hankali. Shi yasa nake saurare Allah ya man zaɓin abin da ya zama alkhairi.
Amin. Honorable, ko kana da wani abu da kake so ka faɗa a cikin minti ɗaya?
Ubangiji Allah kawo mana zaman lahiya a Najeriya. Wannan hali da talaka yake ciki, Allah shi kawo ƙarshen shi. Allah kawo ƙarshen shi. Talaka na cikin wani hali na halin ha'ula, ba mai gyaran abin sai Allah. Kuma gwamnati na cincin ƙarhinta, amma ba za a iya ganewa ba saboda al'amuran ne sun juya.
To mun gode ƙwarai da lokacin da aka ba mu, sai kuma Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu.
To alhamdulillah, na gode.